Akwai zakatul fitr. To ita zakatul fitr ana iya yin ta ma tun kwana 2 kafin sallah. Saboda me? Saboda ana so a wadatar da talakawa da abinci, su ma ranar sallah su zama masu walwala da jin daɗi a wannan rana ta sallah. Saboda haka ya halatta a ba da ita kwana 2 kafin sallah. Amma bisa wajibci tana wajaba ne ranar sallar. Kowane mutum zai ba da sa'i guda. Sa'i shine mudun Nabi sallallahu alaihi wasallama 4. Kowane mutum za a bayar a madadinsa, kamar yara kenan. Sannan ana ba da wannan zakatul fitr da abinci mafi rinjaye a wannan garin ko a wannan ƙasar. Za a ba da miji da mata da 'ya'ya da waɗanda duk nauyinsu yake kanka bisa ciyarwa. Ita zakatul fitr, ko da a ce ba shari'a ce ta ɗora maka tilastin ciyar da mutum ba, kai ka ga dama kake ciyar da shi, to za ka iya ka cire masa zakatul fitr. Saboda haka za ka cire wa duk waɗanda suke ƙarƙashinka, ko da yaran gida ne. Kuma ta yiwu mutum ya zanto gari ya waye ɗin, shi ma ba shi da abincin da zai ci, ko kuma abincin da zai ci shi kaɗai ne ba shi da saura. To abin da shari'a ta ce a nan shine sai ya ci abincin da yake da shi, a sarrafa shi a ci, kuma in bai samu ba zakatul fitr ta faɗi a kansa. Wani kuma zai yiwu ya samu ɗin, amma ba zai isa ya yi zakatul fitr na iyalansa baki ɗaya ba. To sai ya zo ya ga a cikin abin da yake da shi mutum nawa zai iya yi wa. Idan ya ga zai iya yi wa mutum 2, 3, 4, iyalansa kuma 10 ko fiye da haka, to ya yi na waɗanda ya samu ɗin, saura sun faɗi a kansa. Wannan ita ce shari'a da aka tabbatar ta zakatul fitr. Sa'annan ba a bambantawa tsakanin yaro da babba, ba a bambantawa tsakanin mace da namiji, ba a bambantawa tsakanin mawadaci da fakiri. Kowa da kowa sa'i guda za a bayar a madadinsa. Sa'annan abinci ake bayarwa. Wannan shine ƙaulin malamai jumhur, taron malamai suka tabbatar da cewa abinci ake bayarwa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a tuna a ba da abinci a wannan rana, to abincin kawai ake bayarwa, ba a canja shi da kuɗi. Sai dai idan akwai larura, watakila a wasu wurare da ba da tsabar gero ko tsabar dawa ko tsabar masara ko shinkafa la'alla zai yi wahala, don akwai ƙasashe da muka sani wasu gidajen ma babu murhun dafa abinci. Idan kawai lokacin abinci ya za a je a siyo ne a kawo. Saboda haka irin waɗannan ƙasashe malamai sun tattauna, idan an samu irin wannan yanayi za a iya kimanta sa'i guda kan zai kai kuɗi nawa a wannan garin. To malamai sun yi bayani cewa a iya yi in a irin wannan yanayin ake, domin in an ba da tsabar ma ba za ta yi amfani ba a irin wannan yanayi. Daga cikin malaman da suka tabbatar da irin wannan akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, idan larura ta tsaga. Amma in ba da larura ba, zakatul fitri abinci ake bayarwa. Sa'annan kuma ita zakatul fitr tana kankare kurakuran da aka aikata ne a Ramadan, domin kamar yadda aka sani shi ita sallah tana da nafila. Ana so a yi nafila kafin sallar azahar, bayan sallar azahar, kafin sallar la'asar, ana son a yi nafiloli. To ita nafila dama takan cike gurbi na matsalar da aka samu a farilla. To haka zakatul fitri take, ita ma tana kankare kurakure da mai azumi ya aikata a lokacin da yake azumi. To saboda haka wajibi ne a ciyar da wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man addaha qabla salati fa hiya sadaqatun maqbula, wa man addaha ba'da salat fa hiya sadaqatun min sadaqat. Wanda duk ya ba da zakatul fitri kafin a tafi idi, to an karɓa, zakatul fitri ce karɓaɓɓiya. Wanda kuma ya yi sakaci da gangan bai bayar ba har sai da aka dawo daga idi, to sadaka ce kaman sauran sadakoki, normal sadaka ta yau da kullum. Saboda haka bai samu ladan zakatul fitri ba, amma ya samu lada na yayi sadaka, ya ciyar da al'umma abinci. To wannan kenan. Sa'annan ita zakatul fitri in an gama raba ta kakaf, ana so a bai fuqara'u da masakin, waɗanda ake ganin cewa a wannan rana ko washe gari ko washe gari idan ba a taimake su ba suna da matsala ta abinci. Ba kaman zakka ta dukiya da ake yi ba. Ita zakka ta dukiya an zana mutum takwas, ko in ce ɓangare takwas, waɗanda Allah subhanahu wata'ala da kansa a cikin Alƙur'ani ya zana cewa a ba su zakkar kuɗi, zakkar dabbobi, zakkar kayan gona. To zakatul fitri miskinai da fakirai kawai ake bayarwa, ake baiwa, saboda maganar ainihinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ughnuhum anis su'ali zalika al-yawm, ku wadatar da su daga roƙo a wannan rana ta sallah. Ba a so ranar sallah a ce ga fakiri ya zo gida yana bi gida gida ya ce da Allah ku taimake ni da abinci. A'a, ku wadatar da su, su ma su samu yadda za su yi farin ciki, Allah ya kawo mu ranar sallah. To bayan wannan za a tafi idi. Idan an tafi idi, ana so a tafi idi kamar yadda na faɗa an yi ado iyakar ado, domin Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, ya ku ƴaƴan Adamu ku riƙi ado a lokacin sallah. Kowace sallah za ku yi, da sallar farilla da sallar nafila, to ku yi ado. Mutum ya ƙure a daka kamar yadda ake faɗa ya tafi sallah. Sannan kuma wato a lura da kyau, ba kamar yadda wasu ke buɗe ƙofa mata su cika idi kuma matan su yi ado. Wannan gaba ɗaya shari'a ba ta yarda da shi ba. Duk abin da mace za ta yi na sallah, duk duniya an yi ittifaki, in ta yi a ɗakinta ya fi lada. Duk sallar da mace za ta yi in ta yi a ɗakinta ya fi lada, ba wanda ya kawo saɓani akan wannan. To in dai don ladan ake yi, ba kuma wani abu ne daga baya ya shiga ba, to mace ta yi nafila da farilla a gida shi ya fi. Namiji kuma ya yi nafila in ba irin ta idi ba, ya yi nafilolinsa a gida, ya yi kuma sallar farilla a masallatai. Sai dai tarawih in aka ja zai jawo wato masallatai su kaskanta su wofinta, to ana iya yi a masallatai saboda wannan fa'idar da ake samu. Wani idan ba a je masallacin ba zai samu ƙarfin gwiwa ya yi ba. Wannan shine dalili kawai. Amma nafila ga mata da farillar su gaba ɗaya a gida ya fi lada. A gidan ma a cikin ɗaki ta fi lada, a ɗakin ma a can ba a falo ba, uwar ɗaki ya fi lada, ya fi ta fito waje ta yi sallah bale ta tafi wani nesa. Wannan ita ce shari'a. Kuma mun ga abubuwan da suke faruwa a wasu wurare, mata suna kusan yin daidai da maza. Wannan haɗari ne ba kaɗan ba, kuma yawanci ba shari'a suke bi ta ƙa'ida. A ce mace ta lulluɓe jikinta daga sama har ƙasa, a ce ko mijinta ya ganta kare ya haɗu da ita kare gane ta, ko babanta ya haɗu da ita kare gane ta, haka aka ce mata su yi. Amma mata su sa wani tufafi na ado, su buɗe fuskokinsu suna shiga cikin mazaje, ana keta tsakanin mazaje, wannan shari'a ba ta yadda da shi ba. A madadin a samu lada sai kaga an samu zunubi. Kuma muna fata Allah kiyaye mu, Allah tsare mu. To saboda haka a je idi, la'alla za a samu malamai suna faɗakarwa, ana nasihohi dangane da abubuwan da suka shafi harkokin addinin musulunci da kuma rayuwa. Sai a saurara a ji nasihun da ake yi. Idan imam ya iso, ba abin da za a yi sai a miƙe, sai a ci gaba da liman ya ci gaba da jagorantar sallah kamar yadda ya saba. Kuma in an je ɗin, kafin zuwan imam ba wata nafila da ake yi, ana zama ne kawai. Duk da cewa kamar Mukhtasar Khalil ya ce a iya yi, amma dai yadda ya fi rinjaye shine ba wata nafila da za a iya yi wadda za a yi in an je. Ita ma kanta sallar ta idin nafila ce, raka'a biyu. Imam ya ga jagoranci wannan sallah a gama ta daga farko har ƙarshe. Idan an gama, sannan imam ya yi sallama, ya zo ya yi huɗuba. Saɓanin sallar juma'a, sallar juma'a sai an yi huɗuba sannan a yi sallah, amma sallar idi sai an yi sallar Sai a jira kuma a yi huɗuba. Ana so jama'a su saurari huɗubar imam, ko da da wannan harshe ake yi, musamman Larabci da yake shine jagoran harsuna gaba ɗaya a duniya, kuma shi harshe ne na addini. Kowane harshe a duniya kana iya barinsa, ba abin da zai same ka a addininka. Amma mutum bai isa ya bar Larabci ba na sakan, in ba sa'a ba zai shiga mummunan hali. Don in dai zai yi sallah da Larabci zai yi, zai karanta sura, zai karanta Fatiha, kalmar Allahu akbar da sauran dukkan bayanai na sallah da Larabci ake yi. Saboda haka ko da mutum ma larabcinsa kaɗan kaɗan ne, ya tsaya dai ya saurari huɗubar imam daga farko har ƙarshe. Idan aka gama, ana so a taho ta hanyar da ba ta nan aka bi ba lokacin tafiya. Wannan ma yana ƙara bayyana abubuwa muhimmai. Na farko akwai ka je ka biyo waccan hanya, Allah subhanahu wata'ala ya yi maka shaida, ƙasa kanta inda ka taka ta yi maka shaida. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ƙasa za ta yi maka bayani ko za ta yi shaida, ta kaina ya bi ta nan ya wuce idi. Sannan ta inda ka dawo kuma, wannan ƙasar wurin ma ita ma za ta yi maka shaida cewa ta nan ka wuce ka tafi idi. Sannan kuma abu na biyu, za a nuna ƙarfin musulunci. Waɗanda suke ta wannan ɓangaren sun ga yadda jama'a suka tafi sallah da farin ciki da jin daɗi da ado da godiya ga Allah. So waɗancan ma in ka biyo ta wurin, su ma za su gani. Musulunci zai ƙara kwarjini, musulunci zai ƙara ƙarfi, musulunci zai ƙara haiba a gaban al'umma. To sa'an nan kuma in an dawo, to ana so kuma, alhamdulillah, dama an fi so a ci abinci kafin a tafi, saɓanin sallar idin lahiya. Sallar idin lahiya sai an dawo ake cin abinci, amma sallar azumi, saboda ka yi wata guda baka ci abinci da safe ba, shine aka ce to idan gari ya waye, abin da aka fi so gare ka shine ka ci abinci ka ƙoshi, ƙoshi na shari'a, sannan kuma a kama hanya a tafi. To in an dawo kuma, alhamdulillah, za a yi gaisuwa ga juna ta hani'a. Ta hani'a yana cikin abubuwan da ake so, ma'ana yi wa juna barka barka. Alhamdulillah, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Haka ake so a ci gaba. Mukan ce Allah ya maimaita mana. To maimaitawa tana da kyau, amma dai ba a ji sahabbai da na bayansu suna faɗan haka ba. Abin da aka yi suna faɗa in an zo sallah munasabanta, taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa muku. To domin me? Domin aiki aka gabatar na musamman. Idan aka maimaita maka, aka maimaita maka, aka maimaita maka, in ba a karɓa ba, to kaga maimaita ba ta da amfani. Saboda haka a roƙi Allah ya karɓa shine mafi muhimmanci. Saboda haka jama'a su ci gaba da irin wannan. Kuma akwai gaida juna, zumunci, sada zumuncin yan uwa, sada zumuncin surukai, sada zumuncin iyaye waɗanda suke nesa, sada zumunci na makwabta da kyaututtuka da faranta rai ga 'yan uwa. Ana godiya ga Allah, Allah ya kawo mu wannan wata na Ramadan. Sannan shi wannan in an gama, to kuma sai a dawo a ce to yanzu me Ramadana ya koya mana? Shine ake ce durusu Ramadan, darussan da Ramadana ya koya mana. Ana so idan mutum ya shiga jami'a ya koyi aiki, mu ɗauka ya karanta medicine, ya zama likita, to ana so idan ya dawo ya shiga cikin al'umma, a gan shi yana baiwa al'umma gudunmawa ɓangaren kiwon lafiya. Shine ya yi amfani da karatun da ya yi. To abin da ake so da mu shine yanzu mun yi makaranta jami'a ta Ramadan, an koyi haƙuri da yunwa, haƙuri da mu'amalar iyalai, an koyi haƙuri da kame baki, ba surutu, ba maganar banza, ba abubuwa dai ga su nan duka an koya. To ya za mu yi? Saura wata 11 kuma Ramadana ya sake dawowa. To wannan wata 11n yaya za mu kasance? Shine durusu Ramadan, darussan da Ramadana yake koya mana. Na farko, Ramadana ya koya mana haƙuri. To muna da haƙurin? Ramadana ya koya mana daidaito tsakanin al'umma, domin ba bambanci tsakanin mai wadata da fakiri, kowa sai azumi. Ba bambanci tsakanin sarki da talaka, kowa sai ya yi azumi. Ba bambanci tsakanin mai alhaji ko shugaban ƙasa da masinjan ofis, kowa sai ya azumi.
Ramadana ya koya mana daidaito, inna akramakum indallahi atqakum inna Allah alimun khabir. Wanda yafi daraja a gun Allah shine wanda yafi tsoron Allah, ba wanda yafi kuɗi ba, ba wanda yafi mulki ba, ba wanda yafi karatu ba, wanda yafi tsoron Allah. Sannan Ramadana ya koya mana cewa lallai yunwa ba ta da kyau. Don me? Wani a gidansu tun da ya tashi bai taɓa samun matsalar yunwa ba, da ya ɗan fara ji dama gashi nan a jere komai sai ya ɗauka ya ci. Sai aka zo aka ce Ramadana fa kowa sai ya yi azumi, to a nan zai ji mecece yunwa, a nan zai ji lallai yunwa ba kyau. Idan ya ini bai ci ba bai sha ba, aka ce masa an kai azumi, ya ce kai amma azumin nan da wahala. Sai ya ce to ai ranka ya daɗe, yadda ka ji ɗin nan talakawa haka kullum suke, yunwa kullum ba ta rabuwa da su. To a nan an koya masa me? An koya masa tausayin talakawa, kuma zai riƙa taimakawa talakawa. Sa'annan Ramadana ya koya mana karatun Ƙur'ani da yawan sauraron wa'azi. Wa'azi dai alhamdulillah gidajen rediyo daga NTA ɓangarorinsu daban-daban zuwa sauran rediyo na jihohi da talabijin na jihohi, musamman jihar nan tamu ta Gombe. Na je tafsiri inda na je tashar abin nan kafafe 12 daban-daban suke ɗauka ake yaɗawa, kuma duk al'ummar annabi ne suka biya kuɗi ake sawa. Saboda haka muna da farin cikin cewa jama'a suna taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan kuma ku jami'an yaɗa labarai na gidan rediyoyi da talabijin kuma a gaishe ku da aikin da kuke yi, duk da cewa ana biya, to amma idan ba kwa son abin ko an biya ba za ku yi mai kyau ba. To muna muku godiya, Allah ya muku albarka. Sannan kuma muna fata kamar wannan jiha ta Gombe za a samu ƙari fiye da sauran jihohi. Yanzu muna baya sosai sosai. Nan watakila ba za a wuce wata tasha biyar ba ta ɗauki tafsiri, a samu wata tasha 16, ai wato kafofi daban-daban, kuma wani ma tashar babu a garinsu amma sai ya kai don a yada a duniya kamar irin su talabijin da sauransu. Saboda haka muna fata a ci gaba da koyan darussa na Ramadan, kuma a zo a ƙaunaci juna. Ramadan ya koya mana son juna, mu ci gaba da son juna. Ramadan ya koya mana yawan addu'o'i, addu'a da safe, addu'a da maraice, addu'a cikin dare, addu'a gashi nan dai ana ta yi. To Ramadana ya koya mana waɗannan addu'o'i, mu zo mu ci gaba da yi, mu ta roƙon Allah, Allah ya daidaita mana al'amuranmu, Allah ya mana gafara, Allah ya shigar da mu aljanna, Allah ya taimaki jagororinmu da aka zaɓe su, waɗanda suke fita, Allah ya ba su nasarar fita, waɗanda suke shigowa, Allah ya ba su nasarar shigowa, su kiyaye amanar al'umma, su kiyaye alkawarin da suka yi wa jama'a, su kiyaye riƙon amanar jama'a. Wannan duka yana cikin addu'o'in da aka yi ta yi. To sai mu zo mu gani waɗannan abubuwa yanzu Ramadana ya wuce, to suna da tasiri a zukatanmu, yadda muke ƙoƙarin kamewa da bin Allah. Duk abin da aka yi maka ce a inni sa'imun, ko zagin ka aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce inni sa'imun, inni sa'imun, ni mai azumi ne ba zan rama ba. To shin ka ɗore da wannan sauran watanni 11 da suke zuwa, ko baka ɗore ba? Idan ka ɗore, ya nuna ka koyi wannan karatu kuma darussa sun yi tasiri a jikinka. Haka duk abubuwan da muke halarta na zuwa wa'azi, zuwa karantarwa, da kuma sadakoki da muke ta yi, ana ta biya fuqara'u da masakin sadaka, wani zai ba da buhuna, wani zai ba da da yawa daga cikin abubuwan da ake bayarwa, wani zai ba da kaɗan, wani kuma shi ma sai dai a bashi. To wannan mun koya, ya kamata mu ɗore da su har zuwa ƙarshen shekara, kuma Ramadana ya sake zuwa mu sake ɗorawa. Da haka za mu fahimci cewa durusu Ramadan, darussan da Ramadana ya koya mana, mun yi amfani da su domin mun gyaggyara halayenmu, irin yadda ake samun matsaloli na rashin aikin yi da kuma matsaloli na zaman banza. Ga ayyuka a gari, mutum sai ya zauna ya ce shi bai samu irin aikin da yake so ba, saboda haka ba zai aikin komai ba. Waɗannan duka muna addu'o'i kuma muna fata za su yi sauƙi a cikin al'umma. To sai a duba a gani waɗannan abubuwa sun yi sauƙi: sace-sace ga matasa, rashin gaskiya ga manya, ɗebe kuɗin jama'a ga ɓarayi da sauransu. Shin sun yi sauƙi a matsayinmu na musulmi? Idan muka yi sauƙi da waɗannan abubuwa, to an koyi darussan Ramadan, kuma da yardar Allah ana ci gaba, ana ci gaba har ma a daina baki ɗaya. Muna fata Allah taimake mu. In akwai wata tambaya.
Ga duk dunkula abubuwa.
Har na bayan sallah.
Har bayan sallah za mu tabbata muna aji muna sa muka ba masu labarai.
Har zuwa baɗi. Ai wala zan A babu wani abu da ba mu samu gaskiya.
In akwai wani abu da ya point.
Gaskiya mun samu.